Katsina KT1 Titudo garin ɗan murna, tsohon gari mai tururuwa mai gafiya, sannu ɗan gidan ɗan liti, sannu ɗan gidan Tambuwal, da kurciya da abuya tare mukan je koto. Damban ya sani, damban ne sana'a shi. Shi ne sakatare na tsare-tsare na kwamitin dambe na Najeriya gaba ɗaya. Wannan gurgun da kuke gani ba gurgu ba ne, kafar shi tana Madina, sai ya je Arfa zai ɗauko ta. Na ɗan liti toron giwa, na Tambuwal ba maza a gabanka. Ya gari ya al'amura, Allah ka ba mu sa'ar wasa, Allah ka ba mu.
To masu kallonmu, da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje ga wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin wato Garkuwan Bala da kuma Shagon BC Ƙarami masu kallonmu. Garkuwan Balan dai shine mai jan wando da hula a kan shi, gashi can za su yi rago-rago, shine daga ɓangaren wato arewa. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga Garkuwan Balan nan ya ƙara ja baya, za a ƙara wannan rago-rago. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, tsakanin Shagon BC Ƙaramin da kuma Garkuwan Bala masu kallonmu. To masu kallonmu, wallahi Garkuwan Balan ya kawo kafa, amma dai bai samu Shagon BC Ƙaramin ba masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan. To, ayya! Alƙalin wasan ya ce ba kisa ba ne ba, a ƙara dawo. To alƙalin wasan ya ce ba kisa ba ne ba, an ƙara dawowa an ci gaba da wannan wasa tsakanin dai Garkuwan Balan da kuma Shagon Bisin. To alƙalin ya ce a sha ruwa. To bayan an sha ruwa an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin Garkuwan Balan da kuma Shagon Bisin Ƙaramin masu kallon. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Komai na iya faruwa masu kallon mu. To wallahi ya ba shi lamani, amma dai wallahi bai faɗi ba. Shi Shagon Bisin wallahi ya ba Garkuwan Balan lamani. To masu kallon mu, Bahagon Mai Kuɗi kenan za su fafata da Gali na Dogon Auta shi ma masu kallon mu. Masu kallon mu, bayan goban ɗan gulbi ya tada kowa ya mai kiɗa tsakanin Bahagon Mai Kuɗin da Gali na Dogon Auta, sai gashi an take wannan wasa tsakaninsu. Mai baƙin wandon dai kada ku manta shine Gali Shago Dogon Autan daga ɓangaren wato kudu, shi kuma mai gajeren wandon shine Bahagon Mai Kuɗi daga ɓangaren arewa. To wallahi Bahagon Mai Kuɗin ya kai wani mummunan hari, amma dai ina, wallahi Galin ya ankare. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Kokowar muka kawo ba ta tasiri ba.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin dai Bahagon Mai Kuɗin da kuma Gali na Dogon Autan masu kallon mu. Wallahi ya kai wani mummunan hari amma dai bai samu ba. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa. To alƙalin wace a sha ruwa.
Maganar bankin nan a kawo su su bara ko a bari. A bari.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ai kallo lafiya, ga dan bana. Ga dan bana, ga dan bana. Ga dan bana. Sun ce a bar banci. Ai ba za a bari ba. Amma yawa ba za a bari ba, suna so a yayi. Za a buga wanda muka ba dama su yi, kowa na da iko zai yi tsare da wani abu. Bari. Ba ga mai kuɗi haka yi ne. Gari kowa ji kowa wallahi. A sa sai ta
To har yanzu dai ba wanda ya kai wani.
Kai da kace a bari. Kallon sallah ka zo.
To ga dai rago-rago nan. An zo an haɗe masu kallon mu tsakanin Gali na Dogon Autan da Bahagon Mai Kuɗin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To alƙalin wasan dai ya raba wannan wasa, ya ce wato ya isa haka. Masu kallon mu, Lele Daura kenan, gashi nan da shi da barista da kuma abokansu gasu nan sun zauna, kuma nan kuma Baba Ɗan Moyi ne yake musu waƙa. Masu kallon mu, mai gidan Bahagon Mai Kuɗin kenan ya taso ya yi mai liƙi masu kallon mu. Dan Allah, dan Allah ku gyara. To masu kallon mu, Bahagon Mai Kuɗin kenan masoya suka zo suna yi mai liƙi masu kallon mu. Shagon Bisin ga yanzu za a yi rago-rago da shi da Shagon Uban Daba. Masu kallon mu, wanda na ce muku maye daga ɓangaren arewa, ashe Shagon Uban Daba ne daga ɓangaren wato arewa. To ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Gashi nan ana cin kunama kwaɗo, gashi nan ana bakatan 'yan banza tsakanin Shagon BC da kuma wato Shagon Uban Daba masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin wato Shagon Uban Daban da kuma Shagon BC. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ya isa haka nan, ya isa, ya isa haka nan, ya isa, ya isa, ya isa. Ina ba gwamnati?
Shi da Buban Ɗan Gulbin masu kallon mu.
Zaki da mutan Kaduna, zaki sai da makami ko gabawan kaya, ka ɗan ba ka amma ka sallah duka bala kuma kala.
To masu kallon mu, Buban Ɗan Gulbi dai ya haɗa tun dai Shagon Inda da kuma wato shi Garkuwan Dutse masu kallon mu. Bacin an gama damban wato shi Shagon BC da wato abokin wasan nasa wato shagon mai kuɗi ke ko Shagon Duna, na dai manta sunansa, sai ga wasa ya haɗu yanzu tsakanin wato Garkuwan Kura da kuma Bahagon Biyun Sama'ila. Mai jan wandon dai shine Garkuwan Kuran daga ɓangaren wato arewa, shi kuma mai wandon ruwan ƙasa-ƙasa gajere shine gajeren wandon shine wato Bahagon Biyun Sama'ilan daga ɓangaren wato kudu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ita ma ta zo ta ɗazu ɗazu nan ta zo. Wannan bai san Alhaji Jamila ba ne mai nono da ya zo ƙarfe 8 da ita da ya yi mulki a cikin gidan wasa in Allah ya kai mu.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Billahi lazi Garkuwar Kurman ya yi wani gauran tashi, amma dai wallahi ya ƙara lafta mai kafa kuma ya same shi, amma dai Bahagon Biyun Sama'ilan ya cinye wannan hari da aka kawo masa. To komai dai na iya faruwa. To masu kallon mu, wallahi Garkuwar Kurman dai yana buɗe wuta. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Komai dai na iya faruwa tsakanin wallahi wato Garkuwan Kuran da kuma Bahagon Biyun Sama'ila. To masu kallon mu, farmaki mai kyau, alƙalin wasan ya ce a sha ruwa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an ci gaba da fafatawa a filin wasa da ke wato birnin wato babban birni na Babura na Alhaji Ibrahim Ɗan Ƙwairo, wanda yake duniya dai ta san wannan bawan Allah a ɓangaren wasannin al'adun gargajiya. Ga dai wannan wasa nan, wallahi ga dai wannan wasa nan tsakanin Garkuwar Kuran da kuma Bahagon Biyun Sama'ilan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga shi da ana bakatan 'yan banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kallon mu, ga kuma wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin Shagon Ɗan Majalisa da kuma Garkuwan Dutse masu kallon mu. Garkuwan Dutsen dai shine mai gajeren wando daga ɓangaren wato kudu, shi kuma Shagon Ɗan Majalisar shine mai dogon wando daga ɓangaren wato arewa. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
La ilaha illallah. An kallo.
To masu kallon mu, wallahi Shagon Ɗan Majalisar dai shine dogo mai dogon wando, shi kuma Garkuwan Dutsen shine mai gajeren wando daga ɓangaren kudu. To masu kallon mu, ga dai wannan, wallahi Shagon Ɗan Majalisar ya kai mai hari, wallahi ya ƙara kai mai hari, wallahi ya kai mai hari. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Shagon Ɗan Majalisar ya kashe Bahagon Garkuwan Dutsen masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba shi banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo.
To ga dai wannan wasa nan an ƙara dagowa tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma wato wani bakon arewa. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi shi ma Abdulsamad Bahagon Biyun na ɓangaren arewan shi ma ya kai wani mummunan hari. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan mai wato wando ruwan ƙasa daga To Bahagon Biyun ya ƙara cewa akwai wani. To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Shagon BC da kuma Autan Arma. Mai hular aka shine Shagon BC daga Shagon BC. Shagon BC shine mai hula aka, shi kuma Autan Arman shine mara hula aka daga ɓangaren wato. To masu kallon mu, wallahi Autan Arman ya kai wani mummunan hari, shi ma Shagon Bisin yana nema ya kai wani babban hari. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin Shagon Bisin da kuma Autan Arma. Gashi nan ana bakatan 'yan banza, gashi nan ana bakatan 'yan banza, wallahi ana cin kunamar kwaɗo masu kallon mu tsakanin Shagon Bisin da kuma Autan Arman masu kallon mu. To wallahi Shagon Bisin ya dai cire hular shi. Gashi nan ana ta cin kunamar kwaɗo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin dai Shagon Bisin da kuma Autan Arman masu kallon mu.
Yanzu abin mamaki ga nan kuna so kwana da dambe ya yi kisa. Dan ba wanda bai mutuwa, ba wanda bai haɗuwa. A iyayen gidanmu
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan Tsakanin Autan Arman da kuma Shagon Bisin masu kallon mu.
Wannan mai gidan damben nan shi ne sakataren tsare-tsare na dambe na Najeriya. Saboda haka ya san dambe, dambe ya san shi. Saboda haka in mutum ya san an bi ƙarfin kare kara.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, an je bakin iyaka.
In aka kara a bari a ci. Tambuwan ne na biyu.
Nan kuma an take an raba rana tsakanin biri da kuma wato Nawa Gini Shagon Mada. Wato mai gajeren wandon dai shine birin arewa daga ɓangaren wato arewa, shi kuma Nawa Gini Shagon Madan gashi nan shine mai dogon wando ruwan ƙasa daga ɓangaren wato kudu. To masu ayya ya masu kallonmu, wallahi masu kallonmu sai dai kashe birin Nawa Gini Shagon Madan bai yi wuya ba.
In ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba. In ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba. In ka ji an yaba damben mutum a mai kuri. Ba tuno batun shago ba ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takkiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan abdu sanu da fama.
Masu kallonmu, Buban Ɗan Gulbi ne da Nawa Gini Shagon Madan za a kewaya da shi, ga kuma biri nan wanda aka kashe, shi ma mai gidan nashi ya ba shi kuɗi, shi ma Nawa Ginin an ba shi kuɗi masu kallonmu. Masu kallonmu, kada ku manta dai wannan wasanni na damben gargajiya yana zuwa muku ne a wato babban birni na garin Babura a wato jihar Jigawa, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Young Traditional Boxers Association of Nigeria Jigawa State Chapter. Wato masu kallonmu. To ga dai wannan wasa na shi ma ana fafatawa tsakanin Fesal na Dogon Auta da kuma Tunde Shagon Inda masu kallonmu. Gashi nan dai an dawo ana ta cin bakacen 'yan banza tsakanin Tunde Shagon Indan da kuma Fesal na Dogon Autan masu kallonmu. Gashi nan ana ta bakacen 'yan banza masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan ana ta fafatawa, ga dai wannan wasa nan. To ga kuma dambanan ya haɗu tsakanin masu kallonmu, wallahi ya kulle mai ciki. Bahagon Ali Ɗan Shago wallahi mai dogon wandon ya kulle wa wallahi mai gajeren wandon ciki, amma dai ya miƙe masu kallonmu. A to masu ayya ya masu kallonmu, wallahi Bahagon Ali Ɗan Shagon dai ya hallaka baƙon arewan masu kallonmu. Ga mai gidansa nan ya zo yana liƙa mai kuɗi.
Badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In canji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Inda da
Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na dan ana ba wani sarki.
Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon Bakura, shagon Mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba a gawarta mu. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da mun ɗime ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura maya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da shugaban wannan ƙungiya na Young Traditional Boxers Association of Nigeria ya faɗa masu kallon mu. To masu kallon mu, tun dai shagon Inda ne da kuma nawa gini shagon Mada. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa an ci gaba da fafatawa tsakanin Tunde shagon Inda da kuma nawa gini shagon Mada masu kallon mu. To masu kallon mu. To masu kallon mu, bacin an gama damben nawa gini shagon Mada da Tunde shagon Inda, sai ga wasa ya haɗu tsakanin wato shagon Bahagon Biyu da kuma Bahagon Alin ɗan Shago masu kallon mu. Mai baƙin wandon dai shine Bahagon Alin ɗan Shagon daga ɓangaren wato arewa, shi kuma mai wandon ruwan ƙasa shine Bahagon Biyun Sama'ilan daga ɓangaren wato kudu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan ma ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Bahagon Biyun Sama'ilan dai ya hallaka Bahagon Alin ɗan Shagon masu kallon mu. Duk da dai al'umma ta yi yawa, dare ya riga ya yi. Gashi nan kamar yaron yana kuka sakamakon kashe shin da aka yi.
Kuma mun to Katsina dukku. Ni da bawan sarki mun irke jan na suri ya daka dambe ya ce da kashi ka fama bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu dafe kunkuwa mu sama ta gero a sha maka din maje baka yi manwa da kan gwada mamaje kura uwi ko da mai kare ga kura. Ba leri sannu ma. Sannu giye. Kuma ga mu mun daga ƙauren na mota na aje kaya nan gambun ga lafiyar irke mu ya ce kina iya fama da duna ɗan sababina. Tun da so yana aza dambe gambu ya gaza dambe to ba mu yari da alhakin mu ba.
Da za mu sa na naira 500,000 tsakanin kudu da arewa. Kowane wuri muna so su yi tumanin mutum 10. Kowane arewa za su ba mutum 10, kudu za su ba mutum 10. Za mu yi tsara a ranar Juma'a a nan gidan, ranar Asabar ba. Wanda Allah ya ba na ɗaya za a ba shi naira 250,000. Wanda Allah ya ba na biyu za a ba shi naira 150,000. Wanda Allah ba na uku za a ba shi naira 100,000. Ranar Juma'a za a yi ƙuri'a nan. Saboda haka ‘yan arewa, duk mai son arewa, duk mai son arewa, ku zo ku mutum ku gano mutum 10. Duk mai son kudu, duk mai son kudu, ku zo ku mutum ku kawo mutum 10. Kuma dan bayan knockout ne, in aka buge mutum an buge shi. Za mu yi dambe 10 mu yi ta mutum 10 mu tsaya mutum 5. Kuma da Allah ta ‘yan kallo muna son ku taimaka mu. Idan aka haɗa, idan ka ƙuri'a za a ɗauko ba haɗa za a yi ba. Idan mutum ya ɗauko ɗan uwan damben shi to da shi zai ɗauko. Ranar Juma'a na yi ƙuri'a a nan gidan, ranar Asabar za a shigo dambe. Saboda haka Badaru.
Kuje dai masu kallon mu, yanzu aka tashi a filin wasa da ke babban birnin Babura a wato to masu kallon mu, gaface ni, a jihar Jigawa. Ga shagon dan majalisa nan wanda suka fafata da shi da wannan shahararren dan wasa na wasanmu na damben gargajiya, wato Garkuwan Dutse, wanda ya halaka Garkuwan Dutsen. Za ku ji magana daga bakinsa a gurguje. Shagon dan majalisa, me za ka ce game da Jos game da wannan wasa da kuka fafata kai da Garkuwan Dutse, ya kuma Allah ya baka nasara?
Wannan wasa irin ta na gode Allah.
Na'am.
Irin ta na gode Allah inda Allah bin nasara.
Na'am.
Akan babba yaro halittu nasara. Irin ta na gode.
Dama kun taɓa damba da shi ne ko kuwa?
Abu mu taɓa damba da shi ba, dai yau dai kawai Allah mun rana akai muka yi damba inda mu taɓa haɗuwa da shi ba.
To a gurguje masu kallon, saboda muna so mu ɗora wa duniya dambe, za dai mu hira da shi daga nan dai zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Shagon ɗan majalisa, a gurguje mun gode.
To ba matsala.